الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، ورحمة الله المهداة إلى جميع العالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أئمتنا المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Muna fata Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai tabbatar mana da wannan ni'ima na azumin watan Ramadana cikin kwanciyar hankali. Allah samu dace. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقول: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به، والصوم جنة، والصوم جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يصخب، وإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني صائم، إني صائم. والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بصومه، وإذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. رواه البخاري ومسلم. Cikin wannan hadisi dai, ‘yan uwa musulmi, Allah Ubangiji shi da kanshi ne ya yi bayani cewa dukkan ayyukan ɗan adam ayyuka ne waɗanda sun dace da shi kuma nasa ne. Duk wani aiki da ɗan adam zai yi, wannan aiki ya danganci ɗan adam, ya kamaci ɗan adam, kuma ya yi daidai da ɗan adam, ba magana a kanta. Ma'ana dai ka yi bauta wa Allah, ka yi sallah, ka yi sallah, ka ba da zakka, ka yi jihadi, ka yi foro, ka karantar da mutane, ka yi karatu, sauransu. Ai duk waɗannan ayyukanka ne, kuma a dama aikin bawa haka take. Amma ka zo ka yi wa Allah ibada da wadata, wato da wadatan kai daga duk wani abu da ake bukatansa, misali ci da sha da saduwa da iyali da dai duk son zuciya, duk gabaki ɗaya mutum ya kuɓutar da kanshi ya fita daga cikinsu gaba ɗaya ɗin nan, ba aikin ɗan adam ba ne, abu ne wanda yake yafi ƙarfin ɗan adam. Saboda haka Allah yana ce fa innahu li, shi azumi nawa ne, sifa ta ce, sifan samadu samadaniya, rashin ci da rashin sha da rashin bukatu, ai sifa ta wace ba ta ɗan adam ba ne. Amma saboda karimci na ba shi daman wato ya shiga a ciki. Fa innahu li wasawmu junnatun, kuma shi azumi garkuwa ce ga ɗan adam tsakanin shi da shaitan. Muddin yana riƙe da wannan azumi kuma ya tsai da wato ya kiyaye dokokinsa, to shaitan ba shi da hanya ya taba shi ko ya shigo masa cikin ibada. Sai ya ce idan ɗayan ku yana azumi, to fa kar ya ɗaga murya, kar ya yi wato kar ya yi zantuka waɗanda sun danganci mata, ko kuma zantukan da za su danganci kamar giba ko annamimanci ko zagi ga mutane, ya nisanci wannan. In wani ne zo ya zazzage shi, ya ja shi ƙarfi da yaji don ya sa cikin gidali, to ya ce masa don Allah don annabi ni ina azumi fa, ko kuma ya tunatar da kanshi shi fa yana azumi, saboda haka bai kamata ya mai da martani ba. To nan manzo Allah ya koma cewa ya rantse da zatin ubangijinsa, wari na bakin mai azumi a gun Allah ya fi turaren miski kanshi. Saboda haka Ka gani, ashe warin da muke ji ba wari ba ne a wurin Allah, wani abu ne daban wanda gobe a lahira za a yaye shamaki a gane lalle abin ba wari ba ne. Kuma duk mai azumi, Allah Ubangiji ya ba shi farin ciki biyu. Ɗaya, ranar da aka ce ya ajiye azumi, wato ranar sallah, ko kuma lokacin da rana ta faɗi ya ajiye azumi na yau da kullum, ko kuma azumin wata gaba ɗaya. To lokacin da ya ajiye azumi ɗin nan akwai farin cikinsa, zai yi farin ciki da cewa an ba shi 'yancin buɗe baki ya yi abin da ya ga dama da rana, ya ci abin da ya ga dama, ya sha abin da ya ga dama. Fa idza kana yawm farhatani yafrahuhuma, farhatun inda fitri yafrah bi fitri. Amma ranar da ya sadu da ubangijinsa kuwa zai farin ciki da azumin shi. To ashe abin da za yi farin ciki da shi game da azumi ɗan ba a sani ba, sai dai kaɗan ɗin shi. Idan gobe a lahira aka kama mutum bisa laifukan da ya aikata, aka ce za a biya duk abin da ya yi na laifi daga cikin ayyukansa na alheri. To duk ayyukansa ana iya biyan bashi da su, duk ayyukan gaba ɗaya, sallar ne, zakkan ne, hajji ne, duk da wani abu da mutum zai yi ana iya biyan bashi da yake kansa da su, sai azumi. Idan zo za a taba azumi, Ubangiji ya ce to nan kam ai bashin yana cikin taskata ce, ni ne zan biya wa wannan mutum, ba za a taba aikin shi na azumin shi ba. Azumi ɗin nan zai zama shi ne madogaran shi shiga aljanna. Saboda haka masu azumi gobe a lahira suna da makofa na musamman cikin aljanna, za su shiga ta ciki, wato kofansu ana ce masa Rayyan. Ta nan za su shiga cikin aljanna. Idan sun shiga sai a rufe, wani daban ba zai shiga ta nan ba, ko mujahidi dai sai ya shiga ta babin da ya dace da shi, banda wannan ƙofa da aka keɓewa waɗanda sun bar sha'awar cinsu da shansu da jikinsu saboda Allah. Wayannan Allah zai saka musu da alherin shi da karimcin shi da abin da la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abu ne wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, haka nan kuma ko da wasa tunani ma ba wanda ya yi tunanin shi a cikin rayuwar na duniya. Abu ne wanda ba mu sani ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya takaita lamari a nan, yake fariha bi saumihi, zai farin ciki da azuminsa. Yana nufin zai yi farin ciki da abin da Allah Ubangiji ya taskace, kaddara, adana, ya ajiye mishi saboda azumin shi. Allah ya sa mu cikin bayinsa waɗanda zai saka musu akan azumi, ya sanya azumin mu a rayuwar mu karɓaɓɓe ne, ya zama wannan azumi da muke yi abun tsarkakewa, ya tsarkake zukatanmu da rayukanmu da shi, da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana nuna mana ayoyinsa da hikimominsa a cikin wannan Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji nan yana cewa inna ma ju'ila sabtu, lalle haƙiƙa Allah Ubangiji ya sanya ibtila'i da taklifi da barin aiki a ranar Asabar. Inna ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi.
اختلفوا
Allah ya aza hukuncin barin aiki ranar Asabar ga waɗanda abin ya shafa, Yahudu, waɗanda aka ba su Juma'a suka ce a'a. Ran da Allah ya futu A nasu tunani fa, ba wai mu musulmi mun sani. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. Allah dai ya nuna mana a fili shi bai baya gajiya, kuma ba abin da zai gajiyar da shi, balle ma duk abin da yake yi da nufi yake yi. In ya ce kun ya kunu, ba wani aiki, balle ma ce ya yi gumi, ya sha wahala, ya buƙaci ya huta, kamar yadda sun ce ran nan ne ya kwanta ya ajiye kafa akan kafa don ya huta. To wannan kuduri ne na Yahudawa da suke su ba sa girmama kowa, ba sa girmama Ubangiji, ba sa girmama Annabi sallallahu alaihi, kai dukan annaba ba sa girmama su. To a nan Ubangiji yana ce barin aiki ranar Asabar ba abu ne wanda Allah ya azama musulmi ba ne. Musulmi Allah bai neme su da su bar aiki ranar Asabar ba. Kuma waɗanda aka aza musu ɗin ma su ne waɗanda suka yi saɓani a ciki. Sun yi saɓani a ciki ta wani fuska? Farkon saɓanin farko da aka ba su juma'a, juma'a sun ce a'a, su Asabar suke so. Allah ya fara halittan halitta ranar Lahadi, Asabar, ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ran Juma'a aka halicci Adam, aka gama halittan dukkan halittu, aka gama halittan kowa da kowa. Adamu alaihi salam shi ne zama cikamakin halitta. Saboda me? Saboda kaga farko dai kaga duwatsu Allah ya halicce su daga zarrat. In ka raba dutse ajza'u ƙanana ƙanana, kaga ƙarshe za ka je ka yi intihai kan aljauhar fard. To abubuwa dai jikinkuna duka an halicce su daga wannan wato jamadat. Kaga Allah halicci jamadat, kana ya zo halicci wato itatuwa da tsirai da sauransu. Kana ya zo ya halicci dabbobi. Ka gani dutse baya motsi, yana tsaye inda yake, kana ganinsa baya ci baya sha. Amma itace da tsirai da sauransu a suna ci suna sha, sai dai ba su da ikon su bar inda suke, inda aka suke tsira, inda suka tashi nan za su zauna. Kashi na uku su ne dabbobi. Dabbobi duk abubuwa masu rai, ya haɗa dabba kamar su saniya, tunkiya, raƙumi da makamantansu, da kuma abubuwa masu rai kamar kifaye na cikin ruwa da tsuntsaye na tsakanin wato na sarari. Duk waɗannan suna da wato suna ci, suna sha, suna abin nan, suna lumfashi, suna komai da komai, suna walawa daga inda suke, ko ba haka ba? Amma ina hankali, ina tunani, ba su da wannan. Sai kuma aljannu. Aljannu ga baki ɗaya su ma Allah ya halicce su. Sa'an nan Allah Ubangiji ya halicci mala'iku rayuka kurum. Sa'an nan an zo an halicci Adam alaihi salam. To mala'iku dai sun riga halittan Adam, amma dai muna jerin wa'annan halittu waɗanda su ne rank na Adam ɗin nan, su ne wato abokan tahiyan Adam ɗin nan. Adam shi ne zama cikamakin wato dukkan halitta, ya zama shi ne abun ƙarshe da aka halicce shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya fifita wannan rana ta Juma'a. Ciki Allah ya halicci Adam alaihi salam. A ciki Allah Ubangiji ya saukar da shi daga cikin aljanna, ya raya da shi ƙasa, kuma ya naɗa shi khalifa ga dukkan halitta a nan duniya cikin wannan ranar Juma'a. Wasu har suna ƙara cewa ciki ne tare da Umuna Hawwa'u. To ashe wannan rana ita ce ranar da Allah ya keɓe ta ga Adam da 'ya'yansa. Da Yahudawa suna da fahimta da sun zaɓe ta, amma ba su zaɓe ta ba. Nasara kuma haka suka bi Yahuda, domin su dama Imam da ma'mum ne, ba abin da ya raba su. Saboda haka suna bin juna. To nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake lalle nahnu al-akhiruna as-sabiquna fil akhirah, بيد أنهم أي غير أنهم أوتوا الكتاب قبلنا. Mu ne na ƙarshe a nan duniya, Amma mu ne na farko gobe a lahira. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya fifita su da cewa ya ba su littafi kafin a bamu, amma kuma sun yi aiki lokaci ƙanƙani da littafi suka bari. Mu kuma an bamu littafi kuma an kiyaye mana shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hadha yawmuhum alladhi adalluhu. Ranar juma'a ita ce ranar da sun ɓadda ita. Fal yawma lana, ranar juma'a tamu, wa gadan Asabar kenan lil yahud, wa ba'da gadin lin nasara, fan nasu lana taba. Mutane wato suna bin mu. Har ma buga misali tsakanin musulmi da wayanda ba musulmi ba, kamar mutum ne ya ɗauki ma'aikata ya ce su yi mishi aiki, su yi mishi aiki har rana ta yi tsakiya. Dama ya ɗauke su akan su ji'ala ne, su yi mishi aiki har su gama abin. Sun yi, sun yi, sun ce mun gaji, rana ta yi tsakiya, mun gaji, mun bari. Kaga sun bar abin sun tahi. Wajen ji'ala za ka biya su ne? Dama kun yi ittifaqi akan sai sun gama abu za a ba su, ba ujura ba ne. In ujura ne za ka ba su daidai gwargwaron abin da suka yi, amma wannan muja'ala ne, kace masa ka yi zan baka, in baka yi ba baka da komai a kaina. Sun yarda, suka fara aiki har rana ta yi tsakiya, suka ce mun gaji, abin baya karewa, mun gaji, mun tafi mu. Sai wasu kuma sun zo sun kama, suna yi, suna yi, sun har la'asar ta yi. Wace subhanallah, wannan aiki ta yi wuya, mu ma mun gaji mun bari. Nasara kenan, farkon yahudu sun yi aiki da umarnin Allah har suka yi rabin lamari suka bari, sun bijire ma lamarin Allah. Nasara sun kama suna yi suna, sai lokacin da abun ya kusa su ma suka canza suka bari. To sai Allah Ubangiji ya ba wasu ya ce to ku ci aikin nan, ku yi ta kafin rana ta faɗi, za ta ƙare, ku gama, zan ba ku lada ga baki ɗaya, na farkon na waɗanda suka yi na farko da waɗanda suka yi na tsakiya da naku na musamman, duk zan haɗa ba ku. Sai suka zo suka ce masa, ya Ubangiji, kai ya mai aiki, kai mun zo mun ne ka samu aiki, mun yi maka har rana ta yi tsakiya, baka ba mu komai ba, kuma za ka tara abin da muka yi za ka ba waɗannan? Ah, ya ai dama sharaɗi na da ku kenan. Na biyu kuma sun zo sun ce, ah, mu kuma da muka kama aiki har la'asar, mu ma shikenan ka haɗa namu ka ba waɗannan. Ya ce musu ai wannan sha'ani na ne, kuɗi na ne, ku na ce muku ku yi ba ku yi ba, saboda haka ba wani abu tsakaninmu da ku. Na ku waɗanda ku kuka yi ɗin nan, in bari haka zai yi amfani ne? Sun ce a'a. Ya ce to ashe ba ku yi min komai ba. Ku na biyu inda kuka bar aiki ɗin nan, aikin za ta yi amfani ne? Suke a'a. Ya to ai kuma ba ku yi min komai ba. Wayanda suka yi min abu suka gama min aiki kuma sun yi min abin da nake so, ai su ne su yi min aiki, saboda haka ina ba su. Haka Allah Ubangiji zai ga waɗannan in gobe lahira suka ce Ubangiji, mu yi maka aiki tsakiyar wato rabi, baka ba mu komai ba. Waɗancan sai ai mu yi, mu kuma mu yi uku cikin fudunsa, baka ba mu komai ba. Ya ce musu eh, wannan sha'ani na ne, wato haza fadli utihi man asha, zalika fadlullahi yutihi man yasha, saboda ba ku da ikon ku ce komai. To ranar juma'a ita ce ranar da Allah yana so bayin Allah su taru a ciki su nuna godiyansu gare shi, domin kowace al'umma Allah ya shirya musu rana guda a cikin mako su haɗu su gode mishi da ibada. Don Allah ba a gode mishi da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da sauransu, ana gode mishi ne da ibada. To saboda haka wato ranan nan, wannan rana akwai falala babba a cikinta. Shine Abu Hurairah ta yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kwai wata sa'a a cikin ranar juma'a, duk wani bawan Allah da zai dace da ita yana sallah, to duk bukatan da ya nema a wurin Allah, Allah zai bashi. Yace ina tunani wannan sa'a wacce, ina wannan sa'a wacce kenan har na sadu da Abdullahi ibn Salam.
Da na sadu da shi, nace masa, Abdullahi bin Salam, wallahi wata sa'a ta ranar Juma'a manzo Allah ya faɗe ta, ban santa ba, na damu, ko ka san wani abu? Yace a na santa. Yace ina, yaushe take? Yace bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Bayan la'asar kafin rana ta faɗi ita ce sa'ad da idan ta same ka kana sallah, to lalle lalle Allah Ubangiji zai biya maka duk bukatun da ka nema. Abu Hurairah ta malami ne, ba wai jahili ba ne, a'a, malami ne. Sai yake masa, Abdullahi, ta yaya bayan la'asar kuma ka ce ina sallah? Kake bayan la'asar, sa'o'in da yake suke bayan la'asar ba a sallah a cikin su. Manzo Allah ya ce babu sallah bayan la'asar har rana ta faɗi. Ya kuma ka ce min a wannan lokacin da ya ce masa baka ji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya zauna yana jiran sallah, yana cikin sallah. Ya ce lalle na ji shi. Ya ce haka, ya faɗi haka. Ya ce to ai wannan ita ce sallan da ake nufi, muddin wannan sa'a ka zauna kana jiran sallan magriba, to kana cikin sallah. Saboda haka in ka roƙi Allah kafin lokacin, Allah zai biya buƙatarka. To ka gani a nan Shehu Tijjani shi ne dalilin da ya sa wato ya keɓe wannan lokaci na bayan la'asar ranar Juma'a a zauna ana ambaton Allah har rana ta faɗi. In rana ta faɗi ka nemi da wurin Allah duk abin da kake nema. Wannan sa'a ita ce sa'atul Juma'a. Wasu malamai sun faɗi kalmomi da yawa game da ita. Wasu suka ce sa'an nan shine lokacin da ana kiran farko ranar Juma'a. Wasu suka ce a'a, lokacin kira na biyu. A'a, lokacin da liman zai zauna in ya zo kafin ya tashi huɗu ba ya zauna shine lokacin. Wasu suka ce a'a, bayan ya zauna bayan huɗuba na farko ya zauna kafin ya tashi ga huɗuba na biyu ne, shine lokacin. To wa'annan duka lokuta ne na ijaba. In dai mutum ya roƙi Allah a cikinsu, Allah zai biya bukatansa. To amma sa'an nan da ake magananta ita ce sa'an nan ta Fatimatu Zahra, kullum tana zama bayan la'asar tana bauta Ubangiji ta rana ta faɗi. Kuma ita ce ana nufi idan mutum ya roƙi Allah a lokacin, Allah Ubangiji zai biya bukatansa. Kuma sallan da aka ce yana cikin kasancewarsa yana zaune yana jiran sallan magriba. Ka san dai duk wanda ya zauna yana zikiri yana jiran cewa rana ta faɗin tashin magriba sannan ta yi, ko ba haka ba? Ashe yana nan cikin jiran sallah, ashe yana cikin sallah kafin ranar lokacin sallah. Allah yana da falala da yawa. Inna ma ju'ila sabtu على الذين اختلفوا فيه وإن ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Lalle hakika Asabar ba an faralta a kanmu ba ne, a'a, an faralta kan waɗanda suka yi saɓani a ciki. To menene saɓani? Su saɓanin farko dai sun saba ma annabin su akan ba sa son Juma'a, suna so Asabar. To ɗaya kenan. Na biyu, Asabar duniya ta yi musu tsawo, rayuwa a duniya, wato fatala alaihimul amad, lokaci ya yi musu tsawo, sun gaji da Asabar ɗin. In wani abu ya same su yanzu suna yi, in abu ya kama sai su yi ranar Asabar ɗin ma. Wani lokaci ba za su yi Asabar ba, wani lokaci sai Asabar. Lokacin da aka hana musu abin nan farauta cikin ranar Asabar ko kuma kamun kifi a ranar Asabar, ai sun kama, kamar yadda kissar su ta zo a cikin suratul Arafi, an sani ai, da suratul Baqara. Aha, to wa'annan Yahudawa su ne suka yi saɓani a cikin Asabar, amma mu dama Asabar bai wajaba a kanmu ba, wala Lahadi ya wajaba a kanmu. Annabi Isa da ya zo ya iske Asabar ne, shi kansa yana girmama Asabar. Bayan sarki Constantine ya shiga Christianity, shi ne da waɗanda suka tashi matasa, wani lokaci suna da halaye kamar maye, su ga dai abin da iyaye da kakanni suka yi ɗin nan tsohon abu ne, ba ruwansu da shi, su raina hankulan magabata. Suka zo suka maye, sun ce mu bambanta kanmu daga Yahudawa, su ba su ce Asabar ne nasu ba, to mu Lahadi ne namu. Suka ce ko a falalan ma in an ce ranar Asabar an bar wani aiki, ba a yi wani abu a ciki ba, to Lahadi saboda albarkarsa ciki ne aka fara halittar dukkan abubuwa. To daga nan suka koma suka ware, wato Kiristoci na ƙarshe suka koma sun riƙi Lahadi maimakon Asabar.
Amma ko a cikin wato tarihi na Annabi Isa, an sani shari'arsa ita shari'ar Taura, sai dai abin da aka shafa. Amma duk abin da ba a shafa ba yana nan hukuncin shi akan duk wani Kirista. Duk wata shari'a ta Attaura tana kansu, ya waje ba su yi aiki da ita, sai dai abin da shi Annabi Isa ya dakatar ko kuma Ubangijinsa ya umurce shi ya dakatar, ya dakatar, to wannan ai mishi nasku, baya shafa su. Lahadi ba Annabi Isa ne ya fara ba. Annabi Isa bai taɓa halartar Lahadi ba, sai dai duk annabawa dukan kwanaki suna ibadansu a ciki. Amma Lahadi an kirkiro ne a bayan Annabi Isa da kusan shekaru 300 da wani abu. To Allah ya taimaka.
وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Lalle hakika Ubangijinka zai yi hukunci tsakaninsu, ya raba musu gardama gobe a lahira. Abinda suka saɓani a ciki ɗin nan game da bambanci tsakanin Juma'a da Lahadi da Asabar, da abin da suka ɗauka da ijtihadinsu zai yiwu su aikata cikin ranar Asabar da aka hana musu aiki a ciki, da dai sauran abubuwan da suka yi game da Asabar, duka Allah Ubangiji zai bayyana musu ainihin gaskiya a cikin wannan lamari gobe a lahira.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah Ubangiji a nan ya ajiye ka'ida na karantarwa, ka'ida na da'awa zuwa Allah, ka'ida na koyar da ilimi da foro da umarni da hani daga abin da Allah hana. Wannan ka'ida tana nan zaune kamar yadda dai a nan Ubangiji bayyana ta. Ya ce ud'u ila sabili rabbika, ka yi kira ya Muhammadu sallallahu alaika wasallam, ka yi kira zuwa tafarkin Ubangijinka. Kamar yadda ya faɗa, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To haka Allah Ubangiji ya ce masa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'iza al hasana wajadilhum billati hi ahsan. To a nan abu uku ne aka ambata. Na ɗaya hikma, na biyu wa'azi mai kyau, na uku jidali. Idan ka lura cikin mutane, mutane sun kasu kashi uku. Akwai mutane waɗanda Allah ba su sani, ko ma cikin mutanen da suna da hankula, suna da fahimtar abin da ya kamata, suna ƙoƙarin su san dai gaskiya gaskiya ne, abu mai kyau mai kyau ne daga cikin abin da suka gada da abin da ya saura daga cikin shari'un annabawa da suka gabata. Lalle wa'annan mutane kashi guda ne. Wa'annan in za ka kira su, ka kira su da hujja, hujjar Ƙur'ani ko kuma hujjar hankali. Hujjatu naqlin ita ce na Ƙur'ani, ko kuma hujjatu aqlin ita ce hujja da abin da hankali zai karɓa. Wayannan su ne kashi na farko cikin mutane, ud'uhum bil hikma. Sauran mutane su ne waɗanda ba su riƙi wani abu ba, suna tsakiya, ba su riƙi wani abu a ce wannan shine takamaimai hanyar su ba, su ne dai jama'a gaba kiɗinsu. To ka kira su da wa'azi. Menene hikima? Wayanda suna da ilimi ka kira su za su tambaye ka me dalili, sai ka kafa hujja da Ƙur'ani ko kuma dalilin hankali, lalle za su gane kuma su bi ka. Saura mutane gaba ɗaya in za ka kira su, ka kira su da wa'azi mai kyau, ka gaya musu abin da zai tausasa zukata, abin da zai kwaɗaita rayuka, abin da zai gargaɗar da rayuka su ji tsoro. Wato ka yi musu dai wa'azi ta hanya mafi sauƙi, ka gaya musu abubuwa masu kyau, ka nuna musu irin ni'imomin da Allah yana musu, da alherin da Allah ya yi musu, da abubuwan da Allah ne kaɗai ya ba su, wani bai ba su ba. Samuwarsu a duniya wa ya ba su? Allah ne ya ba su. To kunnuwa Da su suke ji, ido da idanu suke gani, baki ko kuma harshe da shi suke ɗanɗana abubuwa, hanci da hanci suke suna jin ƙanshin abubuwa, ko ba haka ba? Haka jiki da hannaye da su suna gane abin yana da laushi ko yana da kauri, abin yana da zafi ko abin yana da sanyi, da dai sauran abubuwa kala-kala na abubuwa da kyansu da ba ido ba zai yiwu mutum abin nan ba. Abubuwa muryoyi masu daɗi ba zai yiwu. Yanzu ko yaro ƙarami in an rera waƙa, an yi ababayen wato sha'ani abin da ya shafi mosika ko kuma music, me zai faru? Yaron nan sai ga gan shi yana tashi yana rawan jiki, yana ta wasanni, ko sun yi daidai ko ba su yi daidai waje, shi dai abin ya yi mishi tasiri, yana ba da amsa kan abin da ya ji a rai nashi, ran shi ta ji tana. To babban mutum kuma ko bai tashi a yi rawa ba, lalle yana samun wani kwanciyar hankali a cikin ran shi game da muryoyi masu daɗi da yake ji. In karatu ne ake yi mai daɗi, in ma waƙa ne ma ana yi mai daɗi, kaga sai dai kamar yadda Hausawa suna cewa malam ko malam zai ce ba kyau, amma dai ba zai ce ba daɗi ba. To saboda haka ka gani wayannan ni'imomi duka, wa huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun, ko ba haka ba? Allah shine ya ba mutum wayannan abubuwa. Wa'azin da za yi mutane, za a nuna musu wato wanda ya yi muku wayannan abubuwa, kun sani iyaye ba su baku ba, kun sani dangi makusanta ba su baku ba, kun sani ƙoƙarinku ba ta baku ba, ba ku ne kun duniya ma ba ku santa, balle ku shirya yadda idan kun zo kun san za ku kuna buƙatar idanu, kuna buƙatar kunnuwa, kuna buƙatar jiki, kuna babu. To wanda ya yi muku jiki, ya yi muku ruhi, rai, ya yi muku wa'annan gaɓaɓu wa'anda da su kuna iya yin komai da komai, wannan ya kamata ku kyautata mishi. Idan yake muku ku yi mini, to ku yi masa. Lokacin da ya baku wa'annan abubuwa ba ku gan shi ba, yanzu ma da yake muku ku yi min ibada, ai ba dole ne sai kun gan shi ba. Saboda haka ku yi imani, ku bi shi, ku yi mishi abin da yake buƙata. To ka gani ammatan na mutane ta haka za ka yi masu wa'azi. To da targhib da tarhib da kwadaitawa da sauransu, nan ne ake iya yi wa mutane ammatan wa'azi, shine al-mau'izatu al-hasana. To akwai cikin mutane kashi na uku wayanda su ba su taɓa yarda da kowa ba, sai dai in abin ya fi ƙarfinsu, ko ma abin ba su san ma, ba su san haƙiƙanin sa, sai sun yi saɓani, sun yi gidali a ciki. To irin waɗannan ma kai musulmi kar ka yi fushi, wajadilhum billati hiya ahsan, kai musu jidali, kafa musu hujja bisa abin da wato bisa hanya wadda ta fi kyau. Kaga dai mutum babu kamar Fir'auna. Allah ya ce wa Musa da Haruna menene? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Idan kun je wurinsa, kada fa ku ce masa kafin banzan nan, kai imani maka yi imani ba Allah zai, a'a, ba haka ba ne. Sarki ranka shi daɗe, kana lahiya, to mu dai manzanni ne, mun zo maka daga Allah, amma mun zo da alheri, za mu ga maka in kamar hankalinka ya gane za ka karɓa, in kuma baka gane ba shikenan, ba wani abu tsakaninmu da kai, kai sarkinmu ne, mu kuma talakawarka. Idan kun je ku gaya masa irin wannan, izhab ila fir'auna innahu tagha. To in ka je me zaka ce ma? Fa qul hal laka, hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Ko ba haka ba? Bai je zage shi ya ce masa kaza kaza ba, a'a, ya ce in ka je ka ce masa, shin kana so ka tsarkake kanka, kana so ka zama mutumin kirki a wurin Ubangijinka, kana so ka gyara lamarinka ne, zan nuna maka hanya har ka samu wato sanin Allah, ka ji tsoronsa, ka bi umarninsa, kamar yadda ka yi girma a nan duniya, can wurin shi ma sai ya baka wuri na manyan mutane. Kaga bai ce masa ku je ku zage shi ba. Wa ahdiyaka ila rabbika fa arahu al-ayata al-kubra. Da ya nuna yana kokonto, to ta yaya kai din ka sadu da Allah? Yace ba zan iya ce maka ga yadda na sadu da Allah ba, amma ya bani alama nuna maka. Ya nuna masa mu'jiza. Fa arahu al-ayata al-kubra, sai ya tuna yayi duk dai wayannan bai yarda ba, sai fa kazzaba Wa asa. Aha.
ثم أدبر.
Summa adbara yas'a fa hashara. Maimakon fa ya fuskanci wannan da bisa tunani, hankali da nutsuwa, sai ya tara mutane. Ta san sha'anin duniya, duniya dama sai da yanta. Ya tara mutane, ya fara kamfen, ya fara wa'azi irin nasa, lecture a cikinsu. Fa hashara fanada, me zai ce? Ana Abdullahi ne? A'a, ana rabbukum al'a'la, ni ne Ubangijinku babba. Duk wanda ya je zai wata wani abu, zai bi wa'annan mutane, to sai na yi masa, sai na yi da shi, kowa ya shi. To ya tara su ba don wai ya gaya musu abin da ya faru ba ne, ya tara su ne kurum don ya kore su, kamar yadda kun gani a can a Surat Ghafir, kamar yadda dai ya yi musu bayanin cewa lalle wannan Musa ya zo ne yana so ya bata muku addinin, ya bata muku ƙasar ku da addinin ku da sauransu. To kun gani inda abin ya faru, amma duk da haka Allah bai ce ku je ku zage shi ba ne. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. To kai mai wa'azi, kana wa mutane wa'azi, kar ka ɗaukan ka cewa kai ɗin nan ka kuɓuta kuma kai ne kafi mutane. A'a, dubu cikin waɗanda kana ƙoƙarin ka shiryar da su ɗin sun fi ka shirya. Saboda ka bar lamari a hannun Allah. Shi ne ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Na ɗaya, ma'ana na farko, Ubangijinka Allah shi ya fi ka sanin waɗanda suka ɓata daga tafarkinsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi ya fi ka sanin waɗanda Allah Ubangiji ya shiryar. Kashi na biyu shine Allah Ubangiji shine ya fi ka sanin ƙarshen wannan wanda kana gan shi ɓatacce ɗin nan. Allah ya fi ka sanin ƙarshensa, watakila ya tuba ya miƙe shiga aljanna, kai kuma ka zama wani abu daban. Inna rabbaka wa'lamu man dalla ansa, shine a Ubangijinka ya fi ka sanin waɗanda za su mutu akan bata daga tafarkinsa. Wa huwa a'lamu, kuma Allah Ubangiji shine ya fi ka sanin waɗanda za su mutu akan shari'a bisa tafarkinsa. Saboda haka ka yi wa'azi cikin kwanciyar hankali, cikin sassauci, babu wani girman kai, babu wani zage-zage, babu wani ɓace-ɓace, babu wani abu wanda zai tada hankali wanda kana kira. Ubangiji yana gaya wa shugabanmu, shugaban masu kira duk gaba ɗaya. Walau kunta fazzan
غليظ القلب
ghalizal qalbi lam faddu A Min hawlik.
من حولك. من حولك.
Kun gani da annabi ne, shi ma Allah Ubangiji yana ce masa da ka kasance fazzan, kana mai fazaza. Alfazzu shine mutumin da yake jafiyi cikin maganarsa, fuska a ɗaure, yana ganin duk ni'imomin da suna kan mutane kamar shi ne yake ba su ni'ima. Ka gani a cikin halittan Allah akwai su. Ko ɗan shi ne ya ga ni'ima kansa sai ya yi fushi, ko yaron shi ne zai yi fushi a kai, baya son ya ga wani abu na alheri tare da wani mutum. To in yayi magana, maganganu masu kyau suna da yawa, amma duk ba zai ɗauki ko ɗaya a ciki ba, sai dai faɗi mummunar magana. Ghilzatul qalbi shine jafa'i na zuciya, ƙeƙeshewar zuciya. To da ka kasance mai mummunan magana, mai kakkauran harshe, mara kirki wajen magananka, ka zama mai kekashashen zuciya, ba ka da tausayi, ba ka tausasa komai, ai da mutane duk sun watse sun barka. Wannan Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka kada ka taɓa tunanin cewa kai kana nan a cikin duniyan nan kana iya yin wani. A'a, mai duniya ya shirya abubuwansa duk gaba ɗaya. Kai dai naka an ce ka gode mishi ya ƙara maka, ka roƙe shi ya gafarta maka, ka roƙe shi ya biya buƙatanka, ka yi mishi tuba ya karɓi tubarka, ka nemi ya ɗaukaka ka samu ɗaukaka, ka nemi kyakkyawan cikawa ya baka. To irin waɗannan abubuwa, ba hannunka ba komai, ka roƙe shi ya cika hannayenka da alheri, ko ba haka ba? Wannan shine abin da ya kamata mai kira zuwa Allah ya kasance, kamar yadda dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabilihi wa a'lamu bil muhtadin.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
To kaga a nan wani abu ne wanda yake kullum yana faruwa a duniya. Kowa sai ka same shi wani ya yi mishi bacin rai, ya bata mishi rai, Ko wani ya zalunce shi, ya cuce shi, shi kuma ba abin da yake sa yana tunani sai dai ramuwar gayya, yana so ya rama abin da aka yi mishi, ko ba haka ba? To ayan ta sauka ne bayan yaƙin abin nan, yaƙin Uhudu. Aka yi yaƙin Badr, kafurai da yawa sun mutu. Aka yi yaƙin Uhudu, Allah Ubangiji ya yi ibtila'i ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ansaru mutum 64 suka mutu, muhajirin mutum shidda manya-manya, ciki Hamza bin Abdul Muttalib, suka mutu. Mutum ɗaya da mutum dubu, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya faɗa game da Alƙaƙa at-Tamimi, ya ce: "Wallahi la sautul qa'qa'i fil ma'arakati khairun min alfi rajul." Muryar ƙaƙa lokacin da ana yaƙi, muryarsa na kama ka yi kaza ɗin nan, yadda yake girgiza abokan gaba, ya fi ƙarfin mutum 1000 waninsa. To sai na Hamza haka yake, shi ne sayyidu shuhada. To da kafirai kasan suna jin haushi, an kashe musu 1000, su kuma sun kashe duk abin da suka yi mutum 70 ne. Sun ji haushin wannan abu, sai suka yi musula, wato suka caccanza halittan waɗanda suka kashe. Bayan yaƙi ya ƙare, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsaya akan matattu, ya nemi inda Hamza yake, sai aka nuna masa, sai ya ga Hamza, hawayensa suna ta sauka, suna ta zuba. Ya ce: "Wallahi sani na da kai dai mutum ne mai sada zumunci, kuma mutum ne mai aikata alheri da yawa. Ba domin in na barka za ta zama sunna mutane su bi ni akai, kuma baƙin ciki ta ƙaru ta miƙe a zukatan jama'arka ba, da na barka yadda kake haka, gobe a lahira Allah Ubangiji ya tara ka daga cikunan dabbobin jeji, wato ya tara ka daga cikin tsuntsayen da suka ci namanka da dabbobi da suke ya tattara ka daga wa'annan, sannan ya tada ka mutum a gaban kowa da kowa suna gani. Na san wannan in na yi zai ƙara maka lada. To amma ba zan yi haka ba." Saboda haka ya ce ku tara shi. Aka tattara shi, aka kawo, aka ajiye. Aka ce a kawo sauran, aka kawo sauran, ya yi musu addu'a, aka je aka tona masa wato kabari, aka binne. Lokacin da aka gama binnewa, sai ya tsaya Manzo Allah sana ya ce: "Wallahi sai na kashe mutum 70 cikinsu, kuma na yi musu abin da suka yi maka ɗin nan." Su kuma sauran Ansar suka ce: "Ai wallahi law azharana Allahu alaihim fi yawmin lanuriyannahum akthara mimma fa'alu." Za mu yi tamsil, wato Annabi da ya rantse zai kashe mutum 70, kuma ya yi musu tamthili, wato ya yayyanke gaɓaɓunsu kamar yadda suka yi wa Hamza. Sauran sahabansa suka ce: "A'a, mu ba za mu tsaya akan wannan ba, za mu yi ma abin da ba a taɓa yin sa ba a cikin al'ummar Larabawa, za mu yi ma wa'annan makiya." Wannan ba niyan ta zauna ba, sai Jibril alaihi salam shi kuma ya sauka yana cewa: "Wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah." To Manzon Allah sai ya ce: "Sabartu ya Rabbi." Sai yayi kafara rantsuwan da yayi din, yayi kafara. Sauran sahabai kuma suka gane. To a nan wasu mutane suka ce ayan nan ta sauka har sau biyu. Lokacin da aka je buɗe Makka, Qurayshawa Ansar waɗanda aka kashe musu mutane suka ce: "Lan la yabqa ba'da al-yawma Quraish." Yau, daga yau babu wani batun Quraish, daga yau babu wata Quraish. Shine Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika musu ya ce: "قولوا لهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمن الأبيض والأسود إلا فلانا وفلانا وفلانا وفلانا." Ku ce musu babu wani babu batun ramuwar gayya Manzo Allah ya amintar da kowa da kowa, farare da baƙaƙe a Makka gaba ɗaya, ya yafe musu. Sai mutane fudu, in kun same su ko kuna rataye da Ka'aba, to kuna da haƙƙi ku kashe su, domin Allah Ubangiji ya ba da umarnin in kashe su, sai abin da Allah ya so. To daga nan aka daina aiki. To saboda haka wasu mutane sun ce a lokacin da aka je Makka, fathu Makka shekara na abin nan na 8 ɗin ma, Jibril ya sauka da wannan aya da Ansar suka faɗa. To amma dai hadisi mafi inganci shine na farko da muka faɗa. Ke to naftasir insha Allah. To a nan Allah Ubangiji ya ba musulmi izini in an yi mishi abu ya yi. Ayan ta shimfiɗa ƙa'idar abu biyu. Na ɗaya, adalci. Adalci, mutum ya yi adalci. Abu na biyu kuma, idan an yi maka abu, to ka yi shi kamar yadda dai aka yi abu nan. Ubangiji yana cewa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lah. Ko ba haka ba? Wa man lam yahkum bi anzala fa ulaika humuz zalimun. To a nan ka gani Allah Ubangiji yana ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lah. A wata aya kuma yana ce menene? Yana ce wallazina la wallazina yajtanibuna kaba'ira ithmi wal fawahisha.
إلا اللمم.
La, wallazina yajtanibuna kaba'ira ithmi wal fawahisha wa idza ma ghadibuhum yaghfirun. To a can wallazina idza asabahum al-baghy hum yantasirun. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم إيه؟ Aha. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. To wayannan ayoyi duka idan ka tara su za su suna ba da wannan ma'ana. Ma'ana dai na farko, alkali da musulmi, malami, ubangida, ubangijin gida da dai sauransu, su yi adalci cikin abin da suke duka. Na biyu kuma, in an zaɓi lalle za a rama, to lalle ramuwar ta zama daidai take da abin da aka yi. Wanda ya zalunce ka, karama da abin da zai dace. Shin a nan shi ne ka zalunce shi? A'a, ka karɓi dai haƙƙinka ta hanyar kotu ko ta hanyar alƙali, amma abin da za a yi maka ya zama daidai da abin da ya yi maka. Ba wai ka je shi ya yi maka sata, ka je kai maka yi mashi sata, to dukan ku barayi ne, haka ne. Ko kuma ya kashe maka wani, ka je ba hukunci, ka je ka kashe, to dukan ku masu kisa, dukan ku wato yan fashi ne masu kashe mutane, ko ba haka ba? Saboda haka dai yin daidai ɗin nan shi ne daidai. Amma ta yaya za mu auna? Mutum ne ya zo ya mari mutum, an ce karama fa, ramuwar ta zama daidai da abin da ya yi maka. To ta yaya, da wani sikeli za ka auna zafin da ya ji lokacin da ya yawa shi ya buge ka din, zafin da ka ji ma za ka iya, taya za ka iya ka auna? Sannan kai kuma in ka doke shi, wannan zafin da zai shiga cikin ya zama daidai da abin da shi ya jiyar maka, kana iya ne? To ashe ma hanya mafi sauƙi gare ka shine ka yafe. Shine Ubangiji a nan ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim ha.
ولا تك في ضيق
Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. To a nan sai ka yi, wato shine dai ma'ana ka yi haƙuri. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin. Ad-dhaiqu kalma ce ta Larabci. Dhaiq da fatha yana nufin wato fushi kenan, da baƙin ciki da ɓacin rai. Dhiq shi kuma yana nufin kunci wajen abinci da abin sha da mazauni gida. Kana cikin dhiq, to kana cikin talauci, kana cikin rashi, kana cikin buƙata. Wannan wala taku fi dhiqin. Amma in ka karanta wala taku fi dhaiqin, To kar ka kasance cikin fushi ko kuma ɓacin rai akan abin da suka yi maka. Wala ta
إن الله مع
wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun.
مما
Saboda abin da suke maka na rashin kyautatawa. Inna Allah ma'al ladzina taqaw
اتقوا والذين هم محسنون.
Yana ce lalle Allah Ubangiji yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa. Inna Allah ma'al ladzina taqaw. Ma'iyya ta Ubangiji ta kasu kashi biyu. Akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Ma'iyya amma shine kasancewar Allah Ubangiji yana tare da ilimin shi da sanin shi da jin shi duka tare da duk abin da ya halitta. Duk abin da Allah ya halitta yana jinsa, yana ganinsa, yana kuma sani da shi. Duk inda yake, halin da yake ciki, duk Allah yana sane da wannan. Wannan ita ce ma'iyyar amma, inda Ubangiji yana cewa wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittatin thumma istawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To kaga wannan ma'iyya amma. Haka yana cewa alam tara anna Allah khalaqa as-samawati fi sittatin khalaqa as-samawati wal arda ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو ولا أدنى من ذلك ولا إلا هو معهم أينما. To amma المعية الخاصة ya ce ma Harun da Musa innani ma'akuma asma'u wa ara. Wannan ma'iyya khassa. Akwai kuma wata ma'iyya khassa inda yake ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا إن الله معنا. Wannan ita kuma ma'iyya khassa. Ko da shike akwai ma'iyya zatiya wadda ba lalle sai mun shiga a cikinta ba. Ita ma'iyya zatiya ita kuma wani abu ne wanda yake sama da waɗannan duka. Al-ma'iyya khassa tana nufin Allah zai kuɓutar da mutum, Allah zai taimaki mutum, Allah ya fifita shi kan komai da komai, Allah ya bashi nasara kan wanda ya nufo shi da sharri. Wannan ita ce inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Amma al-ma'iyya al-amma ita kuwa ta nuna cewa kai mumini ko ina kake ka san dai Allah na tare da kai, kar ka yi abin da ba a so. Shi yasa waliyai suna koya almajiran su Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai, وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. To saboda haka ita ma'iyya wani abu ne muhimmi. Darasin da muke karɓa wajen ma'iyya, duk inda muke musan Allah na nan tare da mu, Allah na kallon mu, Allah na da iko a kanmu. To muddin kana tare da Allah, ka san Allah yana kallon ka, ka san kuma Allah Ubangiji yana da iko a kanka, duk inda ka ɓuya sai ya same ka. Kaga dole za ka takaita abubuwan da ba su da kyau. Kai gama ma shi ɗan adam ai da'ifi ne. Kana tare da mutane ma ba za ka iya kai abin da Allah ba, abin da mutane ma ba sa so ba za ka iya kai a gaban su ba. Shin Allah shi ya fi girma ko mutane sun fi girma? To saboda haka Allah yana tabbatar mana cewa duk mutumin da ya bi tafarkin Allah, Allah na tare da shi, zai taimake shi, Allah Ubangiji zai ba shi nasara, Allah Ubangiji zai biya bukatarsa. Allah ya sanya mu duk cikin bayinsa waɗanda za su koma gare shi a cikin wannan wata mai alfarma, wata mai albarka. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. بسم الله. وكل tambayoyi ko? Bismillah. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akramakallahu, mai tambaya yana cewa shi yana tare da wayansu mutane ne wanda suke jinkirta sallar magariba, kuma yana sallah tare da su. To yaya zai yi wajen ba sa kiran sallah da wuri, ma'ana yaya zai yi wajen shan ruwa da sallah, ya bi su ne ko kuma ya riga su?
To mutanen nan in yana da limami ko wani babba sai ya same shi ya jawo kunnensa ta hanyar lumana.
Na'am.
In sun fahimci abin suka koma suna yi daidai kamar yadda ake yi, Kenan ba magana. To in kuma bai yiwu ba fa, zan ba shi shawara in dai rana ta faɗi ya yi buɗe bakin shi.
Na'am.
Ba dole ne sai ya jira su ba.
Na'am.
Eh, daidai. Kuma in akwai wasu ƴan uwa wani masallaci kusa da shi suna yi, ya je mana inda ana yin sallah daidai kan lokaci.
Na'am.
Dama manzon Allah ya hana mu bambanta sallar mu da na Yahudu, kar mu bari sai taurari suka fita ana ganin su sannan mu yi sallar magriba. A'a, da zarar rana ta faɗi mu yi sallar mu. Wannan shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kuma da zarar rana ta faɗi za mu yi buɗe baki.
Na'am. Akramaka Allah, akwai yan uwa suna da bukatu, wayansu za su yi tafiya zuwa umra, suna roƙon addu'a.
To duk wanda Allah Ubangiji ya kaddara zai yi tafiya ko kuma zai za shi umra ko kuma da irin tafiya ko kuma yana da buƙata, duka a karanta Fatiha da salatul Fati, Allah ya ba su nasara, Allah ya biya bukatun su kafin mu yi addu'a gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين.